أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta Asabar, watan Rabiul Awwal, hijira na da shekara 1446, daidai da a watan Agusta shekara ta 2000, watan Septemba shekara ta 2023. Kamar yadda muka saba gabatarwa a kowane rana ta Asabar cikin wannan masallaci na Juma'a mai albarka, yau ma Allah ya sake dawo da mu domin ci gaba cikin karatu da muka saba gabatarwa na wannan littafi na Muktasar al-Akhdari, wallafar al-Imam Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya gafarta masa. Wannan shine majalisi na 17 insha Allah. A satin da ya gabata, idan ban manta ba, mun tsaya a inda malam yake mana bayani akan hukunce-hukuncen da ya shafi haila. Mun shiga cikin fasali da malam ya buɗe akan haila, wato al'amari na mata da yake dangantar su munzalin da suka cimma a mataki da alƙalami ya hau kansu. Malam ya bayyana yadda abubuwan suke kasancewa, yanayin kwanakin da yanayin yadda za a ainihin gane al'amarin a mabambantan yanayuka da kuma mabambantan mata ɗin, kamar yadda suka ƙunshi wanda ta fara al-mubtada'a da al-mu'tada da hamila ke, da wacce ta fara yanzu da wacce ta saba yi da kuma wacce take ɗauke da juna biyu. Mun tafi, mun tafi har inda malam yake ambato wala yahillu lil haidi as-sala, baya halasta ga wacce take haila ta yi sallah, ba kuma ya halasta gare ta wala sawmun, baya halasta gare ta ta yi azumi, wala tawafun, baya halasta gare ta ta yi tawafi, wala mashul mushaf, baya halasta gare ta ta shafa ainihin alqur'ani. Baya ga wannan, malam ya ce wala dukhulal masjidi, baya halasta ta ainihin shiga masallaci. Wa alaiha qada'u as-sawm duna as-salah, kuma ya wajaba gare ta ta yi ainihin rama azumi, amma ba za ta rama sallah ba. Mun faɗi hadisin ainihin al-Imam Bukhari da na Aisha ta rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin umarce su, yakan umarce su da rama azumi bayan sun yi tsarki, amma baya umartar su da rama sallah. Bisa wannan dalili ya ce ya zama babu buƙatar wacce ta yi al'ada ta kammala rama sallah, sai dai azumi ne. To sai malam ya ci gaba da cewa, anan muka tsaya satin da ya gabata. To sai malam ya ci gaba da cewa wala yahillu li zawjiha, baya halasta ga mai mijinta, farjuha, ya kusance ta, wala ma baina sarratiha wa rukbatayha hatta tagtasila, baya halasta ga mai gidanta ya kusance ta kusanta ta aure, ba kuma ya halasta ya je tsakanin abin da ya shafi cibiyarta da gwiwawunta har sai ta yi tsarki. Idan mace tana jinin al'ada, ba a mu'amalar aure da ita a musulunci. Amma kuma kamar da muka ce, ba ana yin ɗabi'a kuma irin ta Yahudawa da ake kyararta, a tsangwame ta, a kore ta daga gida, kowa ya fita harkarsa. A'a, ba a haka. Za ku zauna da ita, za ku yi mu'amala, za ta yi abinci a ci, komai za a yi tare.
Amma duk abin da ya danganci auratayya, a'a, ko kusa. Bai halasta gare ka ka je mata a matsayin miji ba, kuma bai halasta ma ka kusanci duk abin da ya shafi cibiya zuwa gwiwarta ba. Duk wani abu da za ka iya yi, amma banda wannan za ka iya yi da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi a cikin hadisi na Bukhari, yana cewa isna'u ma shi'tum illa nikah. Idan matan ku suna al'ada ko suna wani yanayi na rashin tsarki, to ku duk abin da kuke so da su matan ku ne, illan nikah, sai auratayya kawai, saduwa ne kawai ba a yadda kai da ita ba. Amma ba za a ce ba za a kusance ta ba, ba za ku yi abin da ya danganci ayyukan ku na mata da miji ba, amma kan ku je wurin da zai danganci saduwa gaba ɗaya. To wannan shine ya fi Allah ya faɗi ma ya ambata mana a cikin Alƙur'ani ko wa yas'alunaka 'anil mahid, suratul Baqara ko aya ta 222. Ba Allah yake cewa qul huwa adhan ko fa'tazilun nisaa fil mahid, ku nisanci mata na saduwa a lokacin da suke cikin al'ada. Wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kar ku kusance su har sai sun yi tsarki. Fa iza tatahharna, idan sun yi tsarki, fa atuhunna min haythu amarakumullah, ku je musu ta dukkan inda Allah ya ba ku umarni. Inna Allah yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Lalle Allah yana son masu yawan tuba kuma yana son masu yawan yi masa tsarki. Bisa wannan aya ta cikin suratul Baqara ya tabbata Allah ya hukunta cewa ba ka kusantar matarka sai ta yi tsarki. Ran da ta kammala al'adar ta, jinin ta ya ɗauke, to shikenan ta dawo daidai, ko me za a yi za a iya yi. Amma kuma daga ran da ta dawo kuma ta koma cikin wannan yanayi na al'ada, to kun ƙara raba jaha kenan, sai ta ƙara dawowa daidai. Kuma raba jaha ba irin wancan ta kyararta ko tsangwama ba, a'a, raba jaha ta rashin kusanta kaɗai. To baya ga wannan, sai kuma malam ya ƙara buɗe sabon fasali. Malam ya ce faslun, ga kuma sabon fasali, fin nifasi, akan abin da ya danganci annifas. Annifas, abin da ake ce ma annifas a larabci, a asalin larabci shine haihuwa, shine haihuwa, alwulada kenan, ko mace ta haihu shine annifas. Suna cewa ai kalmar ta samu asali ne daga ai tanaffusur rahim, wai mahaifa ce take yin numfashi. Idan kai mutum kai numfashi, ba kana fitar da iska ne daga hancinka ba? To su ma su suke cewa ai mahaifa ne ta yi numfashi, to numfashin mahaifar ne sai fitar da ɗa. To shi yasa ake ce masa annifas, min tanaffus, daga numfashi na mahaifa, wato numfashin mahaifa ne fitar da ɗa zuwa duniya, ko ya zo da rai ko bai zo da rai ba, to wannan numfashin shine annifasu. To kuma shi ba jinin ba ne annifas, kamar yadda na ce haihuwar ce annifas. Dan inda jinin ne ai ba za a riƙa cewa damun nifas ba, domin ba za a danganta abu ba, a danganta ba a ɗaukan abu a danganta shi da kanshi. Ba za ka ce ni ɗin ni ba, a ni ɗin ni ba Hausa bace, ai bai ba, sai dai ni ɗin babana in wani abu ne makamancin haka. Amma kai ne ba za ka yi damiri kuma da kanka akan kanka ba. To shi yasa annifasu abin da yake nufi a asali shine ainihin ita haihuwa ɗin. To a shar'ance kuma shine ainihin addam, wani jini ne alkharij wanda yake fita min almar'ati inda alwulada, da yake fita daga ainihin mace, daga jikin mace yayin haihuwa. Wani lokaci akan same shi yayin haihuwa, wani lokaci yakan zo bayan an haihu ɗin. Kuma akwai ma waɗanda ba sa yi. Akwai yanayin da zai iya kasancewa, duk da ba shi ne aglabiyyar wanda aka saba da shi ba, amma yakan faru mutum ya mace ta yi haihuwa kamar ta mage. Mage ai ba ta jini ko? Haka nan take haihuwar ta tsura. To yakan faru, amma dai ba a saba da irin wannan yanayin ba. Abinda aka saba da shi shine jini ya biyo bayan haihuwa ko kuma ya biyo lokacin da ake haihuwa. To wannan shine annifas. To wannan annifas ɗin mala ya ce wan nifasu, shi jini na ainihin haihuwa, kal haidi, hukuncin shi ɗaya da jinin al'ada, hukuncin shi ɗaya da jinin haihuwa. Duk wani abu da za ka kiyaye daga iyalinka lokacin da take jinin al'ada, jinin haila, to haka nan za ka kiyaye shi lokacin da take jinin nifas. Ba za ka kusance ta ba, ba za ka yi wata mu'amala da za ta kai ga zuwa saduwa ba. Sa'annan kuma ba za ka yi duka wannan ba har sai ta yi tsarki. Wannan duk wani hukunci da yake hawa kan haila ya hau kan mai nifas. To mala ya ce wan nifasu kal haidi, shi ainihin nifasi kamar ainihin Jini ne na ainihin al'ada. Fi man'ihi, a dukkan abin da yake hanawa, duk wani abu da ainihin jinin al'ada yake hanawa, to shi ma nifasi ya hana. In dai dan tana jinin al'ada ba za ta yi kaza ba, to shi ma in tana jinin nifasi ba za ta yi kaza ba. Duka rashin tsarki ne, kuma duka ba za a samu tsarkin ba sai lokacin da jinin ya ɗauke, ta yi ainihin istibra'i, ta yi wanka, aka samu daidaito, to shikenan daga nan kuma komai zai iya ci gabawa daga inda aka tsaya. To sai malam ya ce wa aksaruhu, mafi tsawon lokacin da za a iya yin nifasi, 60 yauman, kwana 60. Shi yasa mu a gargajiya, musamman ta Bahaushe, za ku ga ana yin ai wankan jego ko? Idan mata suna haihuwa akan yi wankan jego. Idan kina da gata za a iya miki har kwana 60 ɗin, wata 2. Amma dai yawanci an fi yin kwana 40. Mu dai wurin mu kan ban san wuraren ku ba. Yawanci da an yi 40 za ki ga wasu an tsatsaya daga yi ba a ci gaba. Amma wasu sukan wuce har kwana 60. To wannan ba wai yana da alaƙa da jinin, yana da alaƙa da fitar jinin haihuwa ne. Tunda lokacin kin haihu jikinki ya zama wani iri. Shi wannan wanka ɗin a yadda suke cewa yana maido da jikin mace ta koma daidai, ta ɗan samu lafiya da sauransu. Duk da yanzu yaran zamani ko a ce matan zamani ba su cika yadda da waɗannan, especially waɗanda suke 'yan boko. Ta ce a ita ba za ta yadda ana gasa ta ruwan zafi haka nan. Laifin me ta yi? Za a riƙa zumbuɗa saboda iyayenmu da ganye ake zuwa a tsinko dalbejiya ko ruwa ne kwatanniya guda za a shiga da shi banɗaki. A jika abin da za a jika a ciki, a dafa abin da za a dafa a ciki, a yi ta shaɗa sai an yi waɗannan kwanakin ana yi. Ba ƙanƙan ruwa ne tafasasshe. To za ku ga yanzu ci gaba ya zo, ana ganin in aka sha wasu magunguna sun wadatar, ai ba sai an yi wannan wankan na al'ada ba. To, Allahu a'lam. Amma shi dai jini na al'ada na haihuwa a galiban abin da ya saba kasancewa shine mafi yawan shi yana zama kwana 60. Kwana 60 daga haihuwa shine mafi tsawon lokaci. Idan kika wuce kwana 60 kina yi, to ba shi a shari'a matsayin jinin haihuwa, sai dai wani jinin na daban. Idan ya cika sharaɗin da za a iya kiran shi da jinin haila, to jinin haila ne. In bai cika wannan sharaɗin ba, to jini ne kawai na istihada, sai dai ki ci gaba da bautar ki, ki nemi magani, domin wannan jinin na cuta ne ba na al'ada ba. Yawanci masu kimiyya ko a ce masana suna alakanta yadda ake samun jinainai ɗin nan, kun ga kamar jinin al'ada ɗin nan, ana ambata shi yadda yake faruwa shine, mace, duk macen da ta kai Munzali, lokaci zuwa lokaci takan riƙa sakin kwai a cikin mahaifarta. Suna ce masa a turanci ovulation. In dai kin kai matakin kin balaga, to lokaci-lokaci mahaifarki za ta saki kwai. Ƙwan nan zai gangaro daga inda aka sake shi, zai zo mahaifa zai zauna. Abinda ƙwan yake jira shine maniyin ɗa namiji ya shigo ya same shi, domin in Allah ya ƙaddarta haihuwa ko samun ɗa, a samu ɗa daga wannan. Idan ya zauna tsawon kwanakin da zai zauna, ya danganta, kwanakin sukan saba, wani ya kwana 5, wani ma ya kwana 3, wani abu dai makamancin haka. To idan ya zauna shiru, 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 kila baki da aure. To wannan ɗa namiji bai kusance ki bare maniyi ya zo ya taɓa ƙwan ya gangara. Idan da asalin yadda abin yake ne, to yadda ƙwan nan ya zauna, idan ɗa namiji ya kusanci mace, to sai maniyin ɗa namijin sai ya taɓa ƙwan. Daga taɓa ƙwan da zai yi, in Allah ya ƙadarta haihuwa, to sai su haɗu, sai a yi wani abu da ake ce fertilization, kaman su zama dai abu guda ɗaya da za su iya haifar da ɗa. Sai su gangara su shiga cikin mahaifa, sai a kulle mahaifa ɗin. Shikenan, daga yanzu ba fitar jini, tunda wani abu ya shiga. Ƙwan ya samu abin da yake nema ya samu ya zama ɗa. Daga nan ne, daga ɗigon maniyyi, manzo Allah ya gaya mana a cikin hadisi, ya juya bayan kwana 40 ya zama mene? Ya zama gudan jini ko? Bayan kwana 40 ya juya ya zama tsoka. Bayan kwana 40 a sa mai kasusuwa ko sa mai rai da sauransu. To daga wannan ne. To wacce wannan ya sauku a cikin mahaifarta, to bayan tsawon lokaci kuma bata samu ainihin maniyin ɗa namiji da ya shiga ya samar da ɗa ba, to sai kwan ya lalace. To in ya lalace sai ya zama jini, sai ya gangaro, sai ya fito a matsayin jinin al'ada. Kun ji yadda abin yake kasancewa. A Asali kwai ne, amma tun da bai samu abokin gami ba, to sai kwarage, sai ya zama jini, sai ya gangaro ya lalace, ya fita a matsayin jinin al'ada. To shi yasa lokaci lokaci za a ga suna yi, amma da an ce lokacin da wannan kwai da aka samu ya samu ɗan uwa, ya samu maniyyi tattare da shi, to za ku ga babu buƙatar fitowa, tunda an samu abin da ake nema na ainihin haihuwa ɗin, ko kuma abin da ka iya zama ɗa a dangane da wannan. To wannan shi ne. To malam sai yake cewa idan jinin ya yanke, fa izan qata'a damu, bayan kin haihu ba a kai kwana 60 ɗin ba sai jinin ya yanke. Fa izan qata'a damu qablaha walau fi yawmin wiladati, idan jinin ta ya ɗauke na haihuwa ko da a ranar da ta haihu ɗin, kin haihu yau da safe, kin ɗan yi jinin da kika yi, zuwa la'asar jini ya yanke. Suna gane ɗaukewar jinin. Akwai dalilai biyu ake gane ɗaukewar jini da su. Na farko, wanda ta gama kamar jinin al'ada, ko wani farin ruwa da yake fitar mata a ƙarshe galiban, to wannan yana nuna jinin ya ƙare. Banda wannan, sukan yi amfani su sa ɗan wani abu da za su iya sawa cikin al'aurarsu. Idan abin ya fito da ba tare da danshin jini ba, su sun san yadda suke yi, to shi ma wannan yana nuna jinin ya ƙare. To idan ta wannan ta tabbatar da, ko ta ga wannan farin ruwan, ko ta wannan gwajin ta tabbatar da yanzu jinin ya tsaya, ko da a ranar da ta haihu ne, to shikenan malam ya ce igtasalat, sai ta yi wanka. Kaga yau ta haihu ba, amma yau ta ga alamun jini ya ƙare, to shikenan jini ya ƙare har ga Allah, sai ta yi wanka. To sai malam ya ce wa sallat, kuma za ta ci gaba da sallar, za ta ci gaba da ibada, za ta ci gaba da komai. Kamar yadda wacce fa ta yi haihuwan ma ba ta yi jinin ba, kuma ita ba ma magana wani tsarki. Kin yi haihuwan mage ne, ke mai sa'a ce, kila ba buƙatar fitar jini, sai kika yi sulluɓo ɗan daga shi sai shi. To da kika haihu shi kenan ba buƙatar wanka tunda baki jini ba ai. Duk da wasu malamai suna ganin sai an yi wanka. Domin mene yasa za su suka me hujjar su na cewa za a yi wanka? Menene ya fito daga jikinki? Ba ɗa ba? Kafin ɗan menene? Ɗigon maniyyi ne aka mai da shi tsoka. Sun alaƙatan ko mudghatan mukhallaqatan wa ghayr mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arham ma nasha ila ajalin musamma thumma yukhrijukum tiflan thumma tablughu ashuddakum thumma takunu shuyukha wa minkum man yatawaffa wa min kaza kaza kaza. Ai da asali ɗigon maniyyi ne. Sai suke ganin tun da wannan abin da ya fita jikinki maniyyi ne, ai hukuncin ɗaya ne. Yanzu in kina zaune maniyyi ya fita, zaki wanka ko ba zaki ba? Zaki wanka. To bisa wannan dalilin shi ma ɗan ai asalin shi maniyyi ne. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib. To tunda shi ma wannan maniyyi ne, sai kin yi wanka. To kaga wannan wankan haihuwa bi masdarin haihuwa ke. To kaga wannan wankan daban, amma wankan nifasi daban. To dan haka ko da kin yi haihuwan mage, zaki wanka domin wannan dalili ne. Amma ba za ki yin sallah ba. Kin haihu yanzu nan aka kira as-salatu anjima, ki tashi ki sallah ki tunda baki da jini. Ko kuma kin haihu da azahar, aka baki sallah azahar ba saboda jini na nan, la'asar jini na nan, kina yin shi baki ga ya ɗauke ba. Kafin magariba kika lura lalle jinin nan ya tsaya, alamun tsayawa sun tabbata, magariba an kira ki tashi ki sallah. Isha an kira ki tashi ki sallah saboda jinin ki ya kare. To bayanin da malam ke yi kenan. Sai malam ya ce fa idza awadaha ad-dam, idan bayan ta yi sallar kuma jinin sai ya dawo, fa in kana bainahuma 15 yawman, idan tsakanin ɗaukewar jinin da dawowar shi ya kai kwana 15, me za a yi? Fa akthara, ko fiye da haka, kana thani haidan, to jinin da ya dawo ya zama haila. Kin yi haihuwa yau, gobe kika yi jini, jibi kika yi jini, sai ya ɗauke, bai ƙara dawowa ba sai bayan kwana 16 ko kwana 15. An yi sati 2, kun ga har da kwana 1 ko kwana 2. To jinin da kika ƙara gani yanzu ba jinin haihuwa ba, ba nifasi ba. Kana thani haidan, haila. To don haka kin shiga yanzu wani mataki ne na jinin al'ada, ba jinin haihuwa. To sai ya ce mai kuma?
Wa illa, idan ba haka ba, ma'ana idan jinin da ya dawo ya dawo ne a ƙasa da kwanaki 15, kwana 10 ne kika yi jinin ya ɗauke, kika ga ya dawo bayan kwana 10, kwana 9 ne, sati ɗaya ne, kwana 12 ne, kin dai ga ya dawo, kuma dawo wanda ya yi lokacin bai kai kwanaki 15 ba, dumma ila awwalin, sai ta haɗa shi da na farko. Ma'ana ta haɗa shi da wanda yanzu jinin haihuwa ke, tunda bai kai kwana 15 ba. Abinda yake nunawa yanzu jinin haihuwan ne ya ƙara dawowa, bai gama ɗaukewa duka ba. Tunda ya dawo kuma shi kenan sai a ƙara katse sallah, a katse duk wata ibada, kuma sai ya ƙara ɗaukewa. Jama'a mun fahimta? Idan ya kai kwana 15 ba haila ba, ba nifasi ba. Idan bai kai ba kuma nifasin ne ya ƙara dawowa. Wa kana min tamamin nifasi, to kun ji abin da malam ya ce. Wannan da ya dawo a ƙasa da kwana 15 yana nuna ciko ne ga jinin nifasin, ma'ana jinin nifasin bai ƙare ba. Jinin nifasin bai ƙare ba. Jama'a, wannan halayya tana faruwa ga mata muddin kika kai munzali, kin fa shiga wannan lalurar ke. Kuma wallahi wani karatu ne mai faɗin gaske. Da yawansu, da yawan 'ya'yanmu da iyayenmu da yayyinmu da ƙanninmu, wallahi da yawa yawansu sun shekaru da yawa ba su san hukunce-hukunce da yawa da ya shafi jinin al'ada da yawa. Ko ba a yi karatun ba, ko an yi karatun ba a fahimta ba. Kuma shi Allah fa yana baka uzuri ne kawai idan ka cancanci uzurin. Amma in dai kana da damar ka tambaya, kai bincike, ka sani, bai ba baka da uzuri a wurin Allah. Don haka jama'a, mu riƙa wayar ma da iyayenmu kai. Yau ya kai ga ana samun ƙadiyoyi, ana samun yanayi wai wanda za a kai ya ɗakin miji, wai dan miji ya zo gare ta ya kusance ta, wai ta farin masa har ta kashe shi. Mu abinsa na samu na akwai kes na wacce yarinyar ta kashe mijin. Wai aka ce, "Me yasa kika kashe shi?" Wai ya zo zai mata, zai yi lalata da ita. Mijinta fa, mijinta, kisa har lahira ya mutu. To wannan laifin waye? Laifin iyayenta ne. Zaunar da ita, jama'a, idan fa aka ce yaro ya kai munzali, musamman mace, hukuncin da yawa yana kanta, akwai abubuwa da yawa. Shi yasa tarbiyyar mace ta fi tarbiyyar namiji wahala. Shi namiji da ya fara hankali kai jefa shi kasuwa, shi kenan, ya je makaranta, ya je kasuwa, ya dawo. Amma mace, tarbiyyar mace akwai wahala. To don haka ku riƙa zaunar da su ne, ke in kin ga kaza kaza ne, babu wani kunya. In baki mata a matsayin ta iyayen ku ba, wa zai mata? Kaza kaza ake masa, kaza kaza yake nufi, kaza kaza yake. To wasu ma iyayen ba su sani ba. Ita kuwa da ta haife ta, wani abun dimbin dimbin din da ake yi, ana dai kawai dai abin da ake yi ne, astaghfirullah. Jama'a, akwai gyara. Wato za ka iya shekara 50 ba kana ma Allah ibada, saboda matsalar da ka samu shekara 50 baya ɗin nan, Allah bai kallon ibada. Na muku bayani kwanaki wanda ya yi maimaita sallah da komai na shekara 7. Shekara 7. Dan mishkila kawai aka samu sai da ya maimaita sallah. Ku ko in kuka zauna kuka buga sallar shekara 7, ya za ku ganta? A kullum ana yi biyar, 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 biyar. A wata ka ce 30 su biyar nawa? 30 su biyar, 150. To 150 su 12, ka je wajen miliyan da wani abu. Kai in ka lissafa abin sai ka ji kanka zai fashe. Me yasa? Saboda ya dan samu wata tangarɗa. To don haka, dan Allah mu riƙa koyar da ƴaƴanmu, mu zaunar da su ne. Ko namiji ne, kai eh zo nan, ka fara mafarki, kai ne uban shi ba, ka tambaye shi, ba wai da wasa ko da yarinta ba. Kai zo nan, kana aske gashin hammataka? Kai zo nan, kana yin askin gashin maraka? In kaga kaza kaza za ka, in kaga kaza kaza, in baka yi haka ba Allah ba zai anshi sallar ka ba. Kuma yanzu in ka rasa sallah, Allah sai ya kama ka. Ka gaya mai, mace ce, zaunar da ita, ke in kin ga jini kaza kaza ne, in kin ga kaza kaza ne, ga yadda ake wanka. Wallahi da yawan su su iya ba. Kuma wai mu ƴaƴan musulmi ne, kullum an ɗauki jaka an tafi islamiyya, mun tafi makaranta. Me amfanin makaranta?
Ba karatu ake nema ba, aiki da shi aka fi nema. To don haka mu koyar da 'ya'yan mu, in ba mu koyar da su ba sai Allah ya tambaye mu, kuma haƙƙin na wuyan mu. Kuma wallahi Allah ba zai lura da wai kai da ka manta ko waye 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 ba. Mu koyar da su dole. To sai malam ya ce ga sabon fasali, faslun fil awqat, sabon fasali da zai yi bayani akan lokuta. To an gama tsarki yanzu, kun ga mun yi alaula, mun yi wanka, mun yi tsarki, mun yi bayanin jini ne. Yanzu za a shiga bayanin sallah. Sallah jagora ke, ita ce mafi girman ibadu cikin ibadun Allah gaba ɗaya. To kuma kamar kowace ibada ba a yin ta sai cikin lokaci. Duk zumuɗinka, duk sanka da kai sallah yanzu, ƙarya kake ga isha'i yanzu dai, ƙarya kake. Duk sanka da kai sallah ba za ka ce ai ni ina ƙaunar in yi sallah, bari in yi asuba yanzu, tun yanzu in huta. A'a, akwai lokacinta, sai ka jira. Ba kuma za ka ce bari in yi azahar ɗin ɗazu yanzu ba, sai dai in ɗazu ɗin da kwai lalura. To shi a lokacin suna cewa azzaman al-miqdar ko wani abu makamancin haka, wanda Allah ya kaddara a mai ibada a cikin shi shar'an, a shar'ance. Dukkan rayuwar mutum lokaci ne, dukkan rayuwar mutum lokaci ne, kuma babu wani abu da yake da tsada kamar lokaci. Babu abin da yake da tsada a rayuwa kamar lokaci. Shi sa Allah ya ta rantsuwa da shi a wurare mabambanta. Wal asr, innal insana lafi khusr, illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wal layli idza yaghsha, wash shamsi wa duhaha, wal layli kaza kaza, duka za ku ji Allah yana ta bayani akan lokaci dai, lokaci dai, lokaci dai, domin yana da muhimmanci. A cikin shi ake komai. Idan baka iya manejin shi ba, to kai ne kake cikin wahala, kai ne kake cikin lalura. Saboda matsalar shi bai tsayawa. Tunda aka fara duniya, tunda Allah ya halicci duniya, ba a taɓa wayan gari an ga rana bata fito daga gabas ba, ko kuma yamma ta yi an ga bata fada ba, ba a taɓa ba. Bata taɓa tsayawa ba. In ka yi bacci, kai kai bacci. In ka shagala, kai kai shagala. In ka ƙi yin abin da ya kamata, kai ka ƙi. Shi lokacin ba zai tsaya ba, saboda ba zaman ka yake ba. Kai ne kake jiran shi kai aiki a cikinsa. Lokaci suna raba shi gida biyu, suna cewa akwai waqatul ada'i, akwai waqatul qada'i. Akwai lokacin da yake zama a lokacin ya fi cancanta ko yake cancanta kai abin da za ka yi na ibada. Akwai kuma lokacin da kake ramuwa a cikin shi, kamar azumi. A asalin farilla na azumi ba Ramalana muke yi ba. To zai iya yiwuwa Ramalanan ya zo, dalili ya sa baka yi ba. Lokacin al'ada, lokacin ada'i na Ramadana shine cikin watan Ramadana. To amma idan baka yi ba har watan ya fita, sai kai qada'i a bayan shi. To shi ma al'ada'i akwai waqatul da, me suke cewa? Akwai waqatul fadila, akwai waqatul darura. Akwai lokacin da aka fi buƙatar kai aikin da 15 ake kira.
15 bai ba sallah.
Ake sallah. Daga ƙarfe nawa ake kira?
Da 10.
Da 10 ake kira, saura minti 2 kenan. To ba laifi. To akwai lokacin da aka fi buƙata ka yi, shine waqtul fadila. Akwai lokacin darura. To shi ma a lokacin fadilan an bambanta shi. Akwai lokacin da ake buƙata al-ikhtiyar, wanda aka fi buƙata kai daga farko farko. Akwai lokacin al-mutawassit, wanda aka fi buƙata kai. Duk wannan fa amma lokaci ne saboda muhimmancin shi. Allah ya ce wasakhkhara lakumul layla wan nahara da'ibain ko wasakhkhara lakumul layla wan nahara wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Waja'alna al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Duka wannan Allah yana nuna ma ya sa ma dare da rana domin ka natsu kai abin da kake yi. Kar ka yi ta sai gobe zan yi, sai an jima zan yi, sai jibi, a bari in dan huta. Yanzu da ka tunan shine ya cancanta ka yi, saboda an jima baka da tabbas, gobe baka da tabbas, jibi baka da tabbas. Yanzu din shine goben. Ka ɗau yanzu din a matsayin anjiman, ka ɗau yanzu din a matsayin sati mai zuwan, ka yi ka wuce wurin. Rayuwar gudu take. Me ka tara, me na tara shine lissafin.
Saboda za su tsaya ba. Kuma Allah a ranar lahira sai ya tambaye ka komai na lokacin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari ya ce mutum bai barin dandalin alkiyama sai an mai tambaya akan abu huɗu: rayuwarsa yayi da ita, lokaci bayan lokaci, kwana bayan kwana, awa bayan awa. Jama'a, lafiyarka ya kai da ita? Sai Allah ya tambaye ka. Arzikinka da ya baka ya kai da shi? Sai Allah ya tambaye ka. Sannan ilimin da ya baka ya kai da shi? Ka yi aiki da shi ko baka yi ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce mana mu ji tsoron a yana cewa ni'matani maghbunun anha kaseeran minan nas. Akwai ni'imomi guda biyu da yawan mutane suna gafala da su, suna ba su mai da hankali a kansu: as-sihhatu wal faragh, da lafiya da lokaci. Kun ga biyun nan, ba abin da ya kai su daraja a duniya. Akwai wanda yana raye amma ko yunkurawa ba zai yi. Yana raye, yana da kuɗin zuwa aikin hajji, amma wallahi sai dai ba wani ya mai, ko sai dai ya sadaka da kuɗi, ba lafiya. Wani kuma ga lafiya amma ba kuɗin. To kun ga lafiya, kun ga lokacin Allah ya wadata maka ita, wallahi kai aiki kakka jira, saboda in suka tafi ba su dawo. Duk sakan ɗin da ya ɗat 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 har duniya ta tashi ya tafi kenan. Yau wace rana? Yau wace rana, jama'a? Asabar. Kun ga wannan Asabar ɗin har abada ba za ta ƙara dawowa, har abada ta tafi. In ka more ta kai kudu, in baka more ta ba kai ka sani, ita ne ta tafi. Mu mori lokacin mutum muna da shi kafin ranar da ƙasa za ta lulluɓe mana idanu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu ikon moran lokacin mu. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
تهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب.